Idan aka taɓa addinin musulunci an taɓa, in aka taɓa annabin musulunci an taɓa addinin duka. Mun fahimci abin? Sun soki manzan Allah, Allah ya ce addinin suka soka. Ashe yau duk wanda ya taɓa alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa addinin ne. Kuma mu a matsayinmu na 'ya'ya halastattu waɗanda musulunci ya haifa, dole mu tsine mashi albarka kowaye. Haka muna cewa wancan tsinannen la'anatullahi alaihi, makaroni yake ko makaron, Allah ta'ala ka tsine mashi albarka. Yadda yake cin zarafin manzan Allah, yake goyon baya masu cin zarafin manzan Allah, Allah ka wulaƙanta shi, shi da duk 'yan kanzaginsa. Wallahi a idanmu ba a yi mai ƙimar manzan Allah ba. A imanin da muka yi ba a yi mai martabar manzan Allah ba. A yarda da amincewar da muka yi ba a yi mai matsayin manzan Allah ba. Wallahi za mu iya rasa rayuwarmu duka akan ta manzan Allah. Dan ba zan ce shi kaɗai ba, ya fi ƙarfin shi kaɗai. Shi ɗin ya fi ƙarfin duk duniya. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Manzan Allah ya fi ƙarfin wasa, ba abun wasa ba ne. Ba abun wasa ba ne. Saboda haka duk wanda ya taɓa alfarmin manzan Allah ya taɓa alfarmin addinin ne duka. Saboda haka duk wanda ke da ruwa da tsaki a addinin dole ya gwada ɓacin ransa. Saboda haka mu ba mu gamsu da batutuwan ba, ba mu yarda ba, ba mu aminta ba, ba kuma zanga-zanga za mu fito mu yi ba. In kuma kaga za a fito a yi zanga-zanga ta kan titi, karkaje, ga irin zanga-zanga da mu muka iya. Wannan ita ce zanga-zangar mu. Ya Ubangiji, duk mai hannu a cikin cin zarafin manzan Allah, ya Ubangiji, duk mai ruwa da tsaki a wajen taɓa alfarman manzan Allah, Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka tozarta shi, Allah ka ci mutuncinsa, Allah ka sa ya mummuna cikawa. Wannan ita zanga-zangar mu, ita muke yi.